Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah. Allah abin godiya ne. Mu ɗin dai duk da ban saba matsewa kaina da yin bidiyo a cikin dare ba, amma jama'a ina so ku yi haƙuri. Ku saurari wannan bidiyo domin akwai mutane da dama waɗanda suke nan suna yi mana wani kallo. Mu ƙungiya ce ta group ne na Tusfulle Niger game da al'amarin wannan bawan Allah Al'amin ɗan ƙasa. Mutane da dama suna nan sun fito suna live ko ina, ana ta maganganu, ana ganin kaman ai ƙungiyar mu ta ƙi ta yi kwandane ko group mu ta ƙi kai kwandane akan al'amarin Al'amin. Shi idan kana tare da mutum, kaga mutum suna tare da mutum suna magana game da al'amari lokaci-lokaci, su fito su yi magana da harshe ɗaya. Idan ɗaya daga cikinsu ya yi wani kuskure ko yake aikata wani kuskure, bai cancanta in za ka hukunci ka zo ka tattara waɗannan al'umma gaba ɗaya ka hukunci a kansu ba. Sai ka je ka bibiyi kowa daga cikin al'umman nan, ka gane meye manufarsa kuma meye rubuninsa, sannan wace irin soyayya yake wa ƙasarsa kuma wani irin bidiyo ka yake yi game da ƙasarsa. Al'amin yana da zafi, yana da zafin zuciya, yana ɗaukan abu ya kai shi inda bai kamata ya kai shi ba, kuma abinda tunanin shi yake bashi kenan, zuciyar shi take gaya masa da bakinsa kawai ya faɗi magana, baya aiki da kwalkwalwarsa, baya ƙoƙarin ya kare wa kansa cewa da mutuncinsa soyayyar ƙasa ba hauka ba ne. To amma wasu mutane suna so su yi jam'i ga moɗi ga al'amarin nan, kowa taho ya kafe lafiya yana magana, sai ya zo yana magana cewa ai 'yan Tusfulle Nijar ne. Mun samu wasu wawaye suna fitowa suna maganganu cewa Tusfulle Nijar dama manufan mu ce, ko kuma an saye mu ne, ko an yi me an yi me. Kai mutum idan kai ba jahili ba ne, in dai kana da hankali ka san abun da kake yi, kai mutum ne na tsatse wanda ya sa abun da yake. Ya san gaba ɗaya a social media kin yan Nijar da suke kishin Nijar ko suke magana akan Nijar, zai wahala a ce maka aka tarke ka aka ce sai ka kawo mutum biyar waɗanda sayan su ake a basu kuɗi domin su gudanar da wani abu a social media, za ka iya wahala. Ko su mai dalili da ke yin wannan haukar suna taɓa Nijar, su ci mutuncin Nijar, su yi me, ka je ka duba ka gani. Watakila ma dajar da yake yi a wayansa sai yake yana yi ne don ya kare 'yan teransa, yana yi ne don ya kare 'yan teransa, ya kare manufarsa da yake yi. Yanzu idan ya bari ganin yake ko da waɗanda ke taimaka masa sun daina taimaka masa, in ya bari za a ce ya kasa, sai ya ci gaba ya riƙe wuta. Amma ku gane cewa mu da kuke gani nan, kowa annan ya sa idan sai ya kalle mu da kyau, ya san mu ba mutane ne jahilai ba, kuma mutane ne masu hankali wanda suka san abin da suke. Kai da ka kalle mu, da ka kalle tafiyar mu, ka san mu ba jahilan mutane ba ne. Kuma mun huce matsayin da za a ce wani yake manikilan mu ko wani zai saye mu. To ka saye ni da mi? Ka san kakan da na yi na tara followers kina? Ka san kakan da na yi ta hanyar da nake tsayawa in zauna in bata lokaci na in yi bayani akan ƙasata? A ce wai wani yake gide na ko wani yake dora na bisa hanya, wannan abun ya kamata a ce ku sa hankalinku a cikin kanku, ku da kuke irin wannan maganganu. Ku gane wannan haɗaka ta mu ta Tusfulle Nijar, ko kai ka zamanto mutumin kirki, za mu kire ka, mu neme ka, mu zo mu yi alaƙa da kai in dai Nijar kake kishi. Ban mu da matsala da kowa wanda ya wuce abun da ke gama mu da waɗansu masoyan CNSP abu guda ne, mu ce a yi shi cis. Saboda a cikin masoyan CNSP akwai hanjin jimina, wannan ka'ida ne. Wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya sani ya ƙi sani dan kansa. Amma lokacin da aka fara guguwar CNSP, kowa ya tsaya ya natsu, ya san al'umma ne suka zo ya da kasan gebe ne. Idan aka yi ruwan sama, aka yi ruwan sama, to gebe zai tattaro dauɗa da shara da leroli da kumfa da komi da miye, da sannu sannu wannan kumfar za ta zo ta fake, ta ɓace, babu ta, sai ruwa ne zai saura. Ruwan su ne gaskiyar. Ku iya ganewa. Daga sannu yanzu za ku gane su waye suke bin CNSP da gaskiya da gaskiya, kishin Nijar suke yi, kuma suna son CNSP ne ba don wata manufarsu ba ko ba don wani burinsu ba. Wallahi mu je zuwa kafin wannan shekara 5 na shugaban ƙasa mai General Abdurrahman Tchiani, a nan za a gane su waye masoyin gaskiya. Mu je da dama daga cikinmu akwai waɗanda sun zo sun bi CNSP ne saboda wani enteransu da wani manufarsu, wasu sun biyo ta ne da sunan siyasa su, za a yi wata 6 na mulki ko wata 10 ko shekara 1 ko shekara 2 a miƙa ma shugabanni jagororinsu, yanzu kuma ta kuɓuce. Don ka ƴan uwa ku haƙuri, mu Tusfulle Nijar muna amfani da hankali da ilimi kafin mu zo mu yi kwandanan mutum. Mun zauna da ɗan gaske, kuma gashi ɗan gaske har wayo, kuma mun rabu da shi, amma muna mutuncin mu da shi, za a gaisa, babu wani abu, ba za a yi rabuwa ta rashin mutunci ba. Sai dai tare da mu ne ba lalle ba ne, ba dole ba ne, ita ƙungiya tafiya ne na gurbu. In mun ga cewa ka cancanta abun da kake yi, ƙasar ka kake kishi, a'a ba kana yi ne ba don cin fuska ko cin mutuncin wani, wala ba sa, za mu yi alaka da kai ko a ina kake. Sai dai in kai kace ba za ka yi alaka da mu ba, falillahi alhamdu. Amma jama'a a dinga sanin abin da ake faɗi.
Kar ka fassara mutum matsayin da kai in aka yi kwandanan ka akan yadda ka fassara shi. Idan za ku yi magana da shi baki da baki, za ka gane cewa abin da ka yi kuskure ne. To me amfanin ka yi kuskure? Tun kafin ma ka gane cewa kai abin da ka yi wani ba kai mai adalci ba, bai kamata ka tsaya ka yi nazari kafin ka yi magana. Shi ma ɗan ƙasa da kike gani cikin wanga hali, rashin nazari ne, rashin tunani da aiki da wagga. Wagga Allah ya baka ita ba don komai ba, don ka yi tunani. Duk abin da za ka yi, ka yi amfani da ƙwalƙwalo ka yi tunani kafin ka yanke hukunci. In dai ka ce da zuciyarka za ka yi aiki da bakinka, wallahi sai ka faɗa rami. TikTok followers wallahi sai sun haɗa ka a cikin halaka wallahi. Allah dai shirya da mu. Allah ya sa ku gane abin da mu muke nufi.
Sabuwa, wata sabuwa. Ɗan ƙasa ya wata bidiyo ta tada ƙura tun jiya, ana ta yawo da bidiyoyin, an ɗauka an kai masu CNSP. Wasu matasa sun aza live suna cewa ya kamata a kama ɗan ƙasa, ya kamata a kama ɗan ƙasa. Wasu sun ɗauki bidiyon sun kai su fara, wasu sun ɗauki bidiyon sun tura Niger, wasu sun kai masu CNSP bidiyon ya kamata a kama ɗan ƙasa. Na yi bidiyo jiya ta tada ƙura. Akan wannan bidiyo ana nan ana magana, ana kira wa CNSP ya ta kamata ta kama ni, ya kamata a bincike ni, ya kamata a kama wanda suka ba da labarin. Ranar wanka ba a boyan cibi. Insha Allahu, ɗan ƙasa na muku bidiyo ta ƙarshe masoya na duniya. Daga yau ba zan ƙara yin magana akan ƙasar Nijar ba, akan gwamnatin Nijar, akan abin da ya shafi Nijar. Daga yau ba wanda zai sake jin na yi magana akan gwamnatin Nijar ko akan ƙasar Nijar ko akan Nijar. Muna jira wanda suke ganin abin da muke yi ba daidai ba ne ba, ko mu ban mu iya ba, ko su ne gwanaye, su ɗauki wannan matsayi na ɗan ƙasa su ci gaba da yi. Allah ya ba su da rabu. Na aje magana bidiyoyi akan maganar Nijar, akan maganar gwamnatin Nijar, amma dole in yi wani tuni na gayi kwanaki zan ƙara gayi. Ɗan ƙasa kuturu ba bakon miki bane ba, bana tsoron kamu ko ɗauri, ni laifi kawai nake tsoro, amma bana tsoron kamu ko ɗauri. Na yi wata bidiyo kwanaki da aka dinga cewa a kama ni, ya kamata a kama ni, makiya ba su yi nasara ba. Yanzu na sake yin wata bidiyo, makiya sun ƙara fitowa suna cewa ya kamata a kama ni, ya kamata a kama ni. An ɗauki wannan bidiyo an kai ma CNSP, an kuma yi kira wa CNSP ya kamata ta kama ni, kuma ana na ana bincike, ana nema na wai sai an kama ni. Wannan labari ya zo mini an ce za a kama ni ko yau ko gobe ko jibi ko gata, ba na shakka kamu. Wato abin da nake kira shine ni abin da nake watini wa duniya da kuma magoya bayan CNSP da sunan sauran jama'a. Ku sani tarihi ya maimaita, tarihi ya gayi, alkur'ani ya gayi, Fir'auna duk iya mulkinsa sai da ya yanka jariri 950, amma sai da Allah kawo ƙarshen mulkinsa. An yi mai mulki a shekaran jiya da ta wuce ƙasar Libya, Muammar Gaddafi. Shekara 42 yana mulki, ya yanka na yankawa, ya kashe na kashewa, duk da haka sai da Allah kawo ƙarshen mulkinsa. CNSP 'yan Nijar ko kuna so ko ba ku so, sai ta sabka daga mulki, sai kuma ta Allah ya kawo ƙarshen mulkin ta, dan ba za su dawwama ba har abada. Duk wanda za ku sa a kama, a kama. In CNSP ta kama mutum ma ku sani in Allah ya ce ba za a kama shi ba, wallahi ba zai kamu ba. In kuma CNSP ta kama mutum, Allah ya fiddo shi, wallahi sai ya fita. Kun jima makiya kuna kira a kama ɗan ƙasa, a kulle ɗan ƙasa, a rufe ɗan ƙasa. Allah bai nufa ba, Allah kuma ba zai ba ku sa'a ba. Masoya, ina muku fata alkhairi, na gode, ina kuma jinjina muku, ku taya mu da addu'a. Allah kare mu daga shirin makiya, Allah kare mu daga shirin mahassada da kuma wanda suke ganin cewa abin da muke yi ba daidai bane. Mun sani 'yan Nijar da yawa suna mu kallon cewar mutanen da za su zo su tura mota ta tashi ta bar su da hayaki. An zo gurin. Sai na sai tana nan tana bincike akan dukkanin al'amarin da ya shafi taɓa ta, ko ya taɓa Nijar ko ya taɓa mulkinta. Duk wanda ya magana a Nijar cewa suke kama shi ake yi. 'Yan Nijar suka gaya mu haka, to yanzu tana ƙetarewa daga 'yan Nijar har wanda ke ƙasashen waje ma in suka yi magana za a kama su. Yanzu wasu sun ci ɗan ƙasa an ba da bidiyon shi ana can kuma ana bincike. Lalle ɗan ƙasa ka zamna cikin shiri, ko yau ko gobe kuma za a zo a kama ka. Ni na ci, na yi hammal masa'uliyat, ni na ɗauki responsibility, duk abin da zai same ni same ni, ba wanda ya bani labarin nan, ba wanda zan bada lambar shi wanda ya bada labarin nan. In dai gaskiya ne abin da aka gayi, kuma da gaskiya ne abin da magana take yawo a Nijar, Allah ka bayyana da wannan magana, ka bullo da ita kuma ka bayyana gaskiya al'amari. Kan magana da na yi Allah ita ce ake magana, wasu na kiran dole sai an kama ni, dole sai an hukunta ni, dole sai an yi wani abu. Ni na san ba mai yi sai kai Allah. Ina ga dogaro ga Allah. Ubangiji Allah ya tsare mu. Ƴan uwa, ina muku fata alkhairi. Wannan shine bidiyo na ƙarshe da zan ƙara yin magana a Nijar. Ba zan ƙara magana a Nijar ba daga yau insha Allah.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa bada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Waɗannan mutane su ne waɗanda aka tsaida a cikin Agadas.
C'est des criminels. Naga da AK-47 biyu da PA biyu da kartusai da chargeur da mota da moto dukkansu ga su nan, zan sa muku bidiyon su ku gani. Ƙwarai da gaske mutane suna aiki, to amma duk lokacin da kuke yin aiki waɗansu suna walwalewa, to kafin a ga ci gaban aikin naku sai mai hankali yake sanin lalle da ana ƙoƙari, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu. Abin da muke addu'a shine kullum Allah ya kare musulunci da musulmai daga hannu waɗannan mutanen waɗanda ba ruwansu da shari'a, ba ruwansu da abin da Allah ya ce, ba ruwansu da wannan haram ne, wannan halal ne. Lalle wannan ƙasan tamu tana cikin wani yanayi wanda addu'a take so a koda yaushe.
Assalamu alaikum. 'Yan ƙasa ta, 'yan Nijar. Za ni ba ku labari na ƙasashen AES, plus précisément Mali. Mutanen ku Allah, 'yan ƙasa ta, wallahi babu daɗi cikin Sahel. Gaskiya ce kawai a gaya muku. Abubuwan da ake yi cikin Mali cikin satukan ko cikin watan ga, wallahi c'est trop. Ba a gaya muku gaskiya abin da ake ciki. Parce que 'yan communication na AES da kansu shiru na muke. Ni da kaina ban dai ba kaina shiru na muke. Akwai abubuwa da yawa da ba mu gaya muku. Télévision nationale na Mali ko Burkina ko Niger ba su gaya muku duka abubuwan da ake ciki. Amma Mali da Burkina, wallahi hanci ya kwashi zahi. Bar précisément Mali ma d'abord. Tun da yau attaque nan da aka yi ma Mali yau kilo 60, kilo 40 zuwa Bamako. Sadi Bamako kai ina ta yi manasa ita da kanta capital. Kun ga an ce Wagner za ta tahi, amma za a sako Africa Corps, wata ƙungiya ce ta Rasha. Mai duka wanga abu babu magani cikin shi. Mali dai kawai za mu cewa Allah kawo musu sauƙi. Paske abubuwan da 'yan ta'adda suke cikin Mali, na rance da girman Allah ba ku ganin su ne ba a gaya muku. Très très dangereux même da Burkina. Inda saidi mutane da yawa na gani magana ce abba a yi, paske babu daɗi kana zakkuwa kana bayyana mutane abubuwan da ake ciki, ko kana zakkuwa kana gwadin sirrin kasa, babu kyau. Mais wallahi summa tallahi mu Niger mun dara ma Mali da Burkina sodiri. Ana yin attaque Niger, amma mun yi Burkina da Mali. Abubuwan da ake cikin kasa biyun ga ko cikin wanga wata dai da ya mutu da cikin wanga da muke ciki. Très grave, wallahi très grave. Kun ga da an kai attaquin wata base da aka ce ma Jura. Ini guda an kai landame an kai mu wata da aka ce ma Bubu Kwani ko ina ne. Sojawa Allah da ya san adadinsu. Har da na Rasha, na Rasha mutum soji 50 na Wagner sun ka mutu ran. Allah dai kiyaye, Allah kawo sauƙi. Amma babu daɗi, wallahi Mali babu daɗi. Mali ko Allah kawo musu sauƙi. Suna cikin tashin hankali wanda a tashin hankali. Wallahi. Burkina da kanta suna cikin tashin hankali. Sai dai mu ce kawai Allah ya kawo sauƙin waɗanga motuna da ba su da magani. Waɗanga motuna sun darma mutane kai. Waɗanga mutane 'yan ta'addan ga suna da waɗanda ka kariya su. Fi sabilillahi. Wallahi summa tallahi 'yan ta'addan ga suna da waɗanda ka kariya su. Waɗanda ka hana komai a yi musu. Paske ba ta yiwa ku zo ku yi attaquin wuri. Awa 2, 3, 4, 5 kuna ciki kun yi ko 1000 ko moto 2000. Kuma babu abin da ka samu ku. Ku yi banna ku gashi ku tai. Lahiya lau. Har da layya sun kai. Kun ga imajin nan su da ragunan su sun sa wasu wuraren tuwahi har da idi sun kai. Lahiya suna wurin idi suna zamne sun yi mutum nawa. Kana ganin hotunan su. Waɗanga mutane ina ba su shakkun komai hani abin da nake tamma. Ba abin da suke tsoro. In dai kariya ko suna da waɗanda ka kare su. Fi sabilillahi. Allah kawo sauƙi wanga abu cikin duniyarka. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné.
Sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.